Gyara bututun da yake binne.
Kuma man baya zuwa.
To matatun da ruwa za a turo ta ciki.
Malam Usman, bari a kaɗan yi tsokaci akan wannan labarin. Kana ganin kamar ita kalaman gwamnatin tarayya akan wannan matata da shi Aliko Dangote yake ƙoƙarin samarwa na cewar ba za ta zama waraka ba na ganin an tace mai, kana ganin kamar kalamai ne na sare gwiwa ko a'a, kamar ba ta so ne al'umma ƙasa su gane gazawarta?
A duk ba ko ɗaya.
Na'am.
Kaga Aliko Dangote ɗan kasuwa ne. Kuma ita refinery ba iya Najeriya ne za su amfana da ita ba. So ita shi zai dealing ɗinta ne based on international standard. Zai gudanar da harkarsa. Ba zai yi ta ba dai kamar yadda 'yan Najeriya, ba iya buƙatar 'yan Najeriya.
Zai ta ne saboda bukatun duniya yadda shi zai samu kuɗin shiga sa.
Da harkarsa za ta tafi. So don haka duk da a Najeriya take, kada ɗan Najeriya ya, saboda kowace matata da take rayuwa a kowace ƙasa a duniya ai akwai yadda ake gudanar da ita. So Aliko Dangote ba zai gudanar da tashi daban da wancan tsarin ba.
To bari mu ci gaba.
Na akan abin da Tsamiya Babba ya faɗa.
Na.
Idan hukumomin sun ba Aliko Dangote goyon baya, shine shi ma sai bayar yadda ya san zai ci riba, ƙasa ta amfana. Amma idan hukumomin ba su ba shi goyon baya an daidaita tsare-tsaren ƙasa ba, shi kuma Zai juya baya ya ci gaba da harkokin kasuwancinsa domin riba yake nema.
shi kuma sai kasuwancinsa. To bari mu ci gaba da kasancewar matakin na gwamnatin tarayya, inda gwamnatin tarayya ta bayyana yajin aikin daga gamayyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta fara a matsayin karya doka. Kazalika gwamnatin ta ce bai dace ba, kuma ma ba abu ne da ya zama dole a ce su waɗannan ma'aikata sun ɗauki wannan mataki na tafiya a yajin aiki ba. Ministan kwadago da samar da nagartar aiki Mr. Chris Ngige shine bayyana hakan a cikin wata sanarwa da mataimakin kakakin ma'aikatar kwadago ta ƙasar nan ya fitar. Wato ministan ya ce gwamnatin tarayya ta umarci ƙungiyoyin da cewa kar su ci gaba da yajin aikin nasu. Kazalika shawarci ƙungiyoyin da su sake tunani game da yajin aikin wanda baya kan ka'ida ta hanyar fifita muhimmancin lafiyar mutane fiye da komai, musamman buƙatar su. Malam Usman.
To, ni ka san wani lokaci, Kamalu, dan na ji a gwamnati ce akan yi ana magana doka, doka. So nakan daɗe na yi nazari ita dokar ya take, mecece Yes, gaba ɗayanta.
gaba ɗayanta.
Mecece ita, ya take? Saboda shine yanzu idan ka ji su ɓangaren su likitoci, kaga suna cewa gwamnati ta taka wasu ka'idoji da dokokin abin nan, ga ka'idojin da aka yi an taka su, wanda shi ma taka ka'idojin ai taka dokan ne. Sannan su ma yanzu sun tafi yajin aiki ana sun taka doka. So a ina matsalar take? Magana ta gaskiya shine ya kamata gwamnati da dukkan irin wannan ƙungiyoyin a zauna a gaya wa kai gaskiya, a yi abin da ya dace. Saboda in most case a irin waɗannan yanayi talaka dai shi ya fi kowa shan wahala kuma shi yake damuwa. Sannan kaga yanzu misali, ka ɗauki yajin aiki na ASUU da aka yi, tun yaushe ake yin sa, har yanzu a kansa ake, har yanzu an kasa cimma matsaya. So to, ban san ka gane irin waɗannan abubuwan sai ka ji ma ta ina za ka fara. Sannan ba wani mutum, ka san wai kamar yadda ake faɗa, in ka ɗauki irin motivation theory, an ce happy worker is a performing worker. Sannan idan ka ɗauki irin principles of management na Henri Fayol, ka karanta su ɗaya bayan ɗaya ka duba su, to sai ka gama mu har yanzu ma muna guri ɗaya, ban fara motsi ba. Ya kamata magana ta gaskiya, kamar yadda mutane suke kira, a sauna gaba ɗaya a sake duba yanayin ƙasar nan. In ba haka aka yi ba, to kullum jiya yau dai kawai za mu ci gaba.
Masu Suleiman ɗin dago, bari mu kalli wannan labari gami da haɗe shi da wani labari wanda a yau Talata ne ake sa ran gwamnatin tarayya, kamar da ta alƙawari, za ta zauna da wato ƙungiyar malaman wato jami'o'i ta ƙasar nan da kuma ƙungiyar ma'aikata ta NLC da sauran ƙungiyoyi da suke zarajin kare haƙƙin ɗan adam wajen ganin cewar an tattauna kan batun ƙarin farashin wutar lantarki da kuma ƙarin mai domin ganin an cimma matsayi da ta kamata. In maka haɗe shi da wannan labari na ita gwamnatin tarayya da take magana cewa yajin aikin da ma'aikatan lafiya suka tafi a ƙasar nan baya bisa kan ka'ida kuma sun fifita buƙatar su ne fiye da aikin nasu. Ya ka kalli wannan batutuwa guda biyu?
To, wato Malam Kamalu, kamar abin da Tsamiya ya ɗauko ne, takaici mai hana shi ya ƙarasa, don ka lura ba iya abin da zai faɗa kenan ba, amma takaici ya hana shi ya ƙarasa abin da zai faɗa shi. Wato Malam Kamalu, maganar yajin aiki a ƙasar nan, su malaman jami'a, malaman mu wato sun ce ba wani language, Ba wani yare ko harshe da gwamnatin ƙasar take ji in ba daka yaji, in ba daka mata yaji akai ba.
Ba wani yare.
Kawai shine ƙarshen abin da za ka yi ka iya nuna gwamnati fushinka.
To amma ba sa hangen kamar yajin da suke dakawa kan tallaka yake barbadewa.
Yawwa. To a nan daman idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ce za ta sha wuya. A ƙoƙarin neman haƙƙinka, Malam Kamalu, kai kanka akwai abubuwan da kana cutuwa a cikinsa. Amma ɗan adam yana auna cuta da amfani ne, wanda irin jaya to sai ka yi shi. In amfani irin jaya cutar, to sai ka haƙura ka kau da kai ga barin ƙaramar cutar da zaka fuskanta don kai escaping daga babbar cuta. Ma'aikatan lafiyan nan akwai ƙa'idoji da yarjejeniyoyi, musamman yanzu ita COVID-19 da aka yi. Kaga akwai likitocin da an mutu a gwamnatance, an fito an faɗa sun mutu. Ina inshora, ina kuɗin inshorar rayuwarsu? Iyalansu kullum sai a ba su haƙuri. Wannan yayi daidai? Wannan ba taka doka ba ne? Abin da yake a rubuce a ka'ida, wani ya fito ya kare rayuwarsa, ƙoƙarin kare rayuwar al'umma, ƙoƙarin wannan aikin, kuma shi rayuwarsa ta salwanta, kuma a zuba masa idanu. Bayan kuma kana gani a siyasance har yau babu abin da aka dena na kashe kuɗi. Wani labari fa da ya fito ta bayan gida, kuɗin duk da aka ware a budget na gudanarwa a fada shugaban ƙasa da sauransu, kwandala bai rago ba.
Ma Suleiman, kafin ka dora, bari mu ka leƙa sashin tallamu ma ta mu kundalar ta inganta tukunna kafin a dawo ci gaba da shiri. Ma sauraron mu dan dakace mu, za mu leƙa sashin talla. Idan muka dawo insha Allah, Ma Suleiman zai dora daga inda ya tsaya. Dakace mu. To alhamdulillah, masu sauraron mu, fatan dai kuna ci gaba da kasancewa tare da wannan shiri na kanun jaridu daga nan wato sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Masu Suleiman Andagu, kana jawabi kafin mu tafi neman tamu kwandalar.
No. Wato man Kamalu, baran dan takaita kurin saboda magana tana da tsayi kuma yanayin lokaci ba zai bari a faɗa ba. Amma dai abin da nake son fito da shi shine shi minista Ngige da yake magana an taka ka'ida, su ba su taka ka'ida ba. Ya kamata a rayuwa aiki inda su yanzu shi abin da yake ɗauka matsayinsa na ma'aikaci, ba wanda yake taimaka shugaban ƙasa, tunda shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Taimaka shugaban ƙasa ke a matsayinsa na minista, in tenure ta ƙare zai tafi. Su ko waɗannan mutanen ma'aikata ne permanent, kullum al'umma tana cigaba da amfanar rayuwarsu a cikin irin karatun da suka je suka sadaukar. Kar ka manta, wallahi akwai mutanen da za su je siyo karatu, wallahi gwamnati ko kwandala ba ta taimaka musu da shi, kuma za su dawo su ci gaba da aiki a ƙasar nan. To yanzu mutum sai rayuwarsa ta zama shikenan kara zube, kana kallo yan siyasa su ne kullum za su yi rayuwa ta arziki, rayuwa ta mutuntaka, amma duk wanda ba su ba shikenan shi sai dai rayuwar Allah ji wahidan, sai dai rayuwar wayoni yasu. Saboda wannan kuskure ne. Ya kamata shugabanni su da hayyacin su, su sani cewa rayuwa rai fa iri ɗaya ne, kuma rayuwa ba wata wani tafin daraja. In Allah baka daraja a can, to bai kuma kamata ka yi amfani da darajar taka rai kuma ka tauye haƙƙin wani ba. Saboda idan misali su ƙungiyoyi da za a yi tattauna da suna TUC da NLC da
Malaman ƙungiyar malaman jami'a.
Yawa, za a tattauna da su dangane da irin waɗannan abubuwan. Yanzu hatta su kansu asin ai irin wannan sakacin a yarjejeniya, gwamnati ta haka doka, ana ɗiban kuɗi ana zuba sa inda bai kamata ba, ana ta sayo abubuwan da bai kamata ba, ana gine-gine abubuwan da ba su da amfani ga 'yan ƙasa, amma kuma ga ilimi, ga sauran harkar lafiya an ƙi. Yanzu misali ƙungiyar wannan su ƙungiyar likitoci da suke wannan yajin aikin, lokacin da gwamnatin nan ta shigo, shugaban ƙasa ya alƙawarin cewa za a rage fita waje neman lafiya. Yanzu shi Chris Ngige sau nawa ije asibitin gwamnati na jihar sa ko na birnin tarayya Abuja? Sai ka ga ba za su san abin da mutane suke ciki ba. Likitoci, likita yana duba mutane over a rayu a wuni, wanda ya wuce standard na abin da
ya wuce kaida abin da ya kamata ce ya duba.
Eh, haka kuma kullum suke aikin nan. Ka je asibitocin magani. Saboda ni a fahimta ta, duk wanda yake da dama da zai karɓi haƙƙinsa a wajen gwamnati da imakali, in dai doka ta ba shi dama, haƙƙin nasa ne na gaskiya, wallahi je nema.
Baka duba yanayin da talakan ƙasa za su shiga idan hakan ta kasance an nan taɓa wani abu da ake ba su ta goma shi da shi? Misali kamar waɗannan su malaman jami'o'i da kuma malaman asibiti.
Tambaya zan da ita, ba wani ba amsa zan bayar ba. Ba ka ga ciwon kuma koda sun sarar da haƙƙin nasu, talakan dai baya samun abin da yake nema?
Allah sauke. Bari mu tafi ga wato jihar Kaduna, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta musanta rahotannin da suke yawo tun a yammacin jiya cewar wasu ɓata gari ko kuma in ce 'yan bindiga sun kai hari ga kan jirgin ƙasan da ya tashi daga Kaduna ya zuwa wato babban tarayya Abuja, inda wato jami'in hulɗa da jama'a na rundunar wato ASP Muhammad Jalige ya bayyana wa manema labarai cewar a wannan labari ba shi da tushe balantana makama, jirgin ya tashi kuma ya sauka a birnin tarayya Abuja lami lafiya ƙalau. Malam Usman.
To, Kamalu.
Kasan rahotanni sun fara yawo cewa kamar ana tunanin su jiragen ƙasan da aka samu za su iya zama wata hanya masahihiya ta kaucewa faɗa tarkon ɓata gari. To kuma
Wannan ai ba wai za ta kasance ba. Ta kasance.
To kuma sai aka tana ta kai musu hari.
Ba wai abin nan ba. Na sha faɗa a nan teburin. Sai ka je gurin, za ka kuna gogoriyo, kuna kokowa da kai da manyan jami'an tsaro wanda ya kamata a ce sun bi ta ƙasa sun tafi Abuja. Amma saboda su ma a lokacin suna ganin ba su da kariya.
Da kariya.
To gwanda ku yi ta kokowan ku hau jirgin ƙasan. Sun je can a tare su su tafi inda za su To kaga magana ta gaskiya shine babban kalubalen shine yaɗa irin wannan labaran cin fuska ne ga aikin jarida.
tafi. A mota alfarma tafi.
Saboda babu dalili da kawai mutum zai zauna ya ƙirƙiri labaru. Shi yasa in na samu dama nakan gaya wa al'umma, idan kana bin link ka tabbatar da sahihancin wata kafa ta labaru, to ka tabbatar da me ita kanta sahihanci da ingancin labarin da take yaɗawa.
Idan kana bin wata kafa ta labari,
Saboda babbar fitina a yanzu a wannan zamanin, Kamalu, kowa ya zama ɗan jarida. Kawai yana zaune zai ɗauki ya yada abin da ya ga dama ba tare da kaga yanzu misali kamar ni da kai mun je mun zauna mun yi karatun jarida, mun sa akwai ka'idoji da dokoki na kawai ba haka kawai ake yada labarai.
social media Da gaske.
So kaga ya kamata al'umma su sani, ba wai wanda bai yi karatun, a'a, wanda ba su yi karatun ba su san irin wannan ka'idojin. Shi kansa irin kafafen nan da suke yada labarai, ka san ma me ingancin da sahihancin kafar da kake bi yana da muhimmanci. Saboda ba kowane labari bane labari. Akwai labarin da in aka yada shi akan tayawo al'umma da hankali. Yanzu wannan labarin, Kamalu, lokacin da aka fitar da shi, wanda suke da dangi da yan uwa a cikin wannan jirgin ba wanda hankalinsa zai kwanta. Kaga kasa al'umma cikin rudani. Sannan hukumomin tsaro wajibi ne su dinga bibiya source na labarin inda ya fito, saboda a hukunta wanda suke yada irin waɗannan labaran domin kare mutunci da darajar shi kansa aikin na jarida. A taƙaice kenan.
To a bari mu tun da mun ɗauko sabga ta tsaro mu ci gaba da kasancewa da ta rundunar ta 'yan sanda ba Suleiman Andago, inda babban sifetin 'yan sandan ƙasar da Muhammad Adamu ya bayyana cewa rundunarsa za ta tura ko kuma ta tura akalla jami'an 'yan sanda 31,000 ya zuwa jihar Edo domin ganin an samu sahihin zaɓe da kuma tabbatar da doka da oda game da 'yan zaɓen cikin kwanciyar hankali.
Bismillah. Wato wannan tanadi in mun dube shi ta wata hanya muna cewa yayi daidai kuma an yi abin da ya kamata.
31,000.
Eh, shi ne ce in mun kalli abin ta wata hanyar tukuna. Saboda abin ta hanya biyu ni zan magana a kansa. A ka'ida, saboda irin yanayin yadda harkokin zaɓe ke a ƙasar nan na ko a mutu ko a rai, yadda su 'yan siyasa suka mayar, tunda su jami'an 'yan sanda wahala su ake. Masu neman kujerun nan su ne suke fitowa ko a mutu ko a rai, wanda kuma kowa ya san lokaci ne, zango ne, kafin kai wani yayi ya wuce, kai ma an ka haƙura wanda ishe aka bashi shikenan.
shi ma zai
To amma sai sun tada jijiyar wuya, kowa ya je kulle kulle, yayi manuba, yayi kaza. 'Yan siyasa sun saba da wannan abun. Saka aje a tashi hankalin mutane. Idan har jami'an tsaron nan za su je su yi aikin da ya kamata dan al'umma, ba dan dan wani ta ba dan wata jam'iyya ko dan wani ɗan takara ba, to ni ban ga laifin shi aiki na ƙasa ba. In wannan shine sharaɗin, in dai za su je su yi aiki dan al'umma kurin, a kare dukiya da rayuwar al'umma, a tabbatar da ingancin abin da jama'ar Edo suka fito suke so, shikenan. Amma kar jami'an tsaro su goyi da bayan wata jam'iyya ko wani ɗan takara, komai darajarsa komai rashin darajarsa. Wannan in dai za a yi, ina ga shine. Amma idan har aka samu karewa waɗannan sharaɗai guda biyu, to gaskiya tura su bai alfanu ba. Sai mu ce dama Nasarawa State da Katsina State aka ɗauka aka kai su.
Malam Usman Yusuf Bala, a 'yan sanda 31,000 a zaɓen da za a gudana a rana guda aka tura jihar Edo. Ya ce a kalamansa, ya ce dukkanin jami'an an ba su horo na musamman akan yadda za su wato lura da ayyukan zaɓe a lokacin da za a gudanar da su, da kuma su rundunar su ta Kalli ko kuma ta samu bayanan sirri na dukkanin guraren da suke da kamar hatsari a jihar wanda za a tura waɗannan jami'ai.
Kamalu, Edo State tana ɗaya daga cikin jihohin Niger Delta. Kuma na rayu a Niger Delta. Bari in taƙaice maka takaicewa, tun daga garin Auchi, in ka fito ake na ka shiga inda ake kiran shi Edo State a yanzu, har inda zaka je Sapele kenan, ko inda suka yi iyaka da Delta State. Ba wani guri ne yanzu da zaka ce min wai bai da hatsari a harkar zaɓen nan, babu. Kawai gurin da na sani ne. Kai, guri ɗaya, in dai har ce in faɗa maka guri ɗaya da zan iya ce maka zan ga kwanciyar hankali, zan iya ce maka Aduwawa. Shi ma saboda majority na al'umman da suke rayuwa a gurin, kana gurin zaka kama a birnin Kano kake.
Hausawa ne.
Mafi yawan su al'umman arewa ne suke rayuwa a wannan gurin. So don haka matsala shi ne, Kamalu, babbar kamar da ɗan ɗago ya fara magana ta farko, shi ne kasan shi ɗan siyasa burinsa wai by hook or crook sai an ci mulki.
Kamar ya kenan? Eh, ko da tsiya ko da tsiya ko kuma ya ne?
Ko da tsiya kawai sai an ci zaɓe. Shi ne matsalar. So sannan ka san dokan Najeriya ta ce jami'in tsaro zai je gurin zaɓe ba a yadda ya ɗauki bindiga ba. Sannan za ka kusan irin 'yan iskan nan da ake hayowa da makamansu suke zuwa, ɓata gari da suke ake hayowa suke tahowa, 'yan siyasa suke amfani da su, da makamai suke zuwa. Ni shawarar da zan bayar kawai, duk jami'an tsaro, duk da an ce ai musu horo na musamman, to su ƙara da basirar su ta musamman.
Amma Malam Usman, bari mu kalli wani abu da ya kai rayuwa a gurin kamar yadda ka faɗa. Menene kake ganin tasirin ita wannan jiha ta Edo a ƙasa Najeriya ko a siyasance da yasa kusan dukkanin hankalin jam'iyyu suke ta ƙoƙarin ganin cewa, duba da dukkanin wata jam'iyya ta tura wani wanda yake ta tana ganin cewa kamar ta ƙure a daka, ta tura babba wanda in ya je guri zai iya sama mata nasara watan jiha ta Edo daga jam'iyyu manya na PDP da ita APC?
A yankin Niger Delta gaba ɗaya, Edo ce kawai wadda lokacin da aka yi zaɓe jam'iyyar APC ta ci ta. Kuma yanzu gwamnan ya yi da kamfin
ya koma PDP, ya canza shiga daga
wanda kaga yanzu kusan gaba ɗaya jihohin Niger Delta sun koma ƙarƙashin mulkin PDP a siyasance kenan. To yanzu kuma APC ganin take wannan kamar barazana ne ga ita jam'iyyar. So don haka so take ko ta kaka dai a ce a wannan yankin ko kujera ɗaya ne tana da shi, ita ma ya za a yi ta samu. Ita kuma PDP yanzu tun kahon ta shine ta nuna cewa APC ba ta da wani tasiri a wannan yankin, dole ne su haɗe jihohin su mai da su jihohin PDP. A siyasance in ka kalli bai wuce wannan ba.
Sannan bugu da ƙari, jihar shugaban jam'iyya ce.
Shugabannin jam'iyya ma, shugabanni.
To shugabannin jam'iyya.
Adegu da kuma shi Oshiomhole.
To wannan kasan su a jam'iyyance ko a nan ƙasa daga chapter zuwa ward zaka ji ana cewa mutumin da ko mazaɓarsa bai kawo ba. To babban ƙalubale ne su a tsarin siyasar a siyasar mutanen ƙasar a yi gori a ce ai ko akwatin ƙofar gidansu ko kuma ward ɗinsa bai maka ba, da haka yasa kowa ya zage dan tsaye na da kafa wando ko a mutu ko a rai.
To Allah sauke, bari mu kalli wannan labarin da kusan ma ya cewa shine babban labari a wannan safiya da ya fito daga jarida ta Daily Trust da dukkanin kusan jaridun ƙasar nan sun wallafa shi, inda ƙungiyoyin wato kungiyoyi na al'ummar ƙasar nan su biyar da suka hada da ƙungiyar dattawan Arewa da ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere da ƙungiyar dattawan wato da ƙungiyar Inyamurai ta Ohanaeze da ƙungiyar tsagin Niger Delta da kuma ƙungiyar tuntuɓa ta yankin wato tsakiyar Najeriya, Middle Belt kenan, suka bayyana goyon bayan su ga kalaman tsohon shugaban kasa Muhammad wato tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, inda ya soki shugaban kasa Muhammadu Buhari da cewa gwamnati wato Najeriya na gab da durƙushewa ƙarƙashin gwamnatinsa. Kazalika ƙungiyoyin sun wato a da ci gaba da yin Allah wadai da kalaman da fada shugaban ƙasa ta bayyana a matsayin wato martani ga kalamai na shugaban wato tsohon shugaban kasa Obasanjo, da suka ce kalaman da fada ta fitar kalamai ne na masu na yin Allah wadai ko kuma kalamai da ba su dace a ce sun fito daga fada shugabancin ƙasar nan ba.
To, Kamalu, kasan a rayuwa zan kalli abun nan ne ta mahangogi daban-daban, amma dai bari in ɗauki guda biyu in bar su haka. Obasanjo babban mutum ne. Kuma a Najeriya na ɗaya daga cikin mutanen da ake girmama su a matsayinsu na tsofaffin shugaban ƙasa da sauransu. So kasan wani abu guda ɗaya, idan ka yi tsanaki ka kalli magana Obasanjo, ba za ka ce ba za ka yi masa gyara ba, amma maganarsa akan hanya take. Amma akwai inda ya kamata, kaga yanzu kamar irin matakin da Nasiru El Rufai ya ɗauka a baya. Ya rubuta wa gwamnati takarda, yana da damar da zai je fada shugaban ƙasa ya bayanan sa da ya dace.
Ya gaya wa gwamnati gaskiya. So matsalar shine ita kanta wannan gwamnatin. Ka san a baya mun yi wata gwamnati ana cewa ta baba dan kurma. To wannan tafi dan kurman ma. Ba lalle bane ma ka zo da abu su saurare ka, saboda kaga abin bakin ciki kaman Attahir Dalhatu Bafarawa ya fito a gidan rediyo na BBC duniya ta ji, ya ce sama da wata 3 ya yi booking appointment, yana so ya ga shugaban ƙasa ya bashi shawarwari akan matsalar da ƙasa take ciki, amma an hana shi wannan damar. So kaga idan har gwamnati ba ta so a ringa sukanta ko a dinga faɗa mata abubuwa, saboda kaga su yanzu abin da gwamnati ke kallo ya kamata a ce irin wannan maganganu an same ta kai tsaye. Waccan damar su kuma sun rufe ta, wa ake yaudara? So don haka dole ne mu shawara, ni gaskiya ba wai Obasanjo ba, duk wani babban ƙasan nan wanda yake da wani korafi, tunda akwai waccan maganar da Bafarawa ya taɓa yi, dai ba a canza wannan tsarin ba, ya kamata a fito saboda irin wannan maganganun. Ka san ta 'yan magana wai makaho bai san ana ganin shi ba sai an taɓa shi.
Sai an taɓa shi.
To wani lokaci ita gwamnati ba za ta san al'umma ga abin da ake ciki sai an fito da irin waɗannan bayanan. So don haka in dai har ba za su ba mutane dama ba, duk da na san Obasanjo ba za a hana shi wannan damar ba. So amma irin su Bafara, irin su waye wanda suke gani ya kamata duka a fito a yi mata bayani. Sannan ita gwamnati idan aka yi irin wannan bayanan ba martani ya kamata ta yi da wuri ba. Bayanan ya kamata a ɗauka a ɗora su a skeli, a auna su a mizani. Sannan inda ya kamata a yi godiya a gode, inda ya kamata a ja hankalin wanda ya bayanan a ja hankalinsa a ce masa nan da gyara. So wannan shine tsari na gudanarwa na gwamnati. Ka san kamar irin ƙasashen da suka ci gaba, misali mu ɗauki America, duk sati na Allah, duk sati sai shugaban ƙasa ya wa 'yan ƙasa bayani a wannan satin me aka yi na gwamnati. So ma za ka ga mu nan shekara da shekaru ma ba za ka ga an kira 'yan jarida an ba da waɗannan irin bayanan ba, shi yasa al'umma ba su san ma ya gwamnatin take tafiya ba.
Malam Suleiman Dandago, ya ka kalli tasiri da wannan kalamai na ƙungiyoyin na manyan ƙabilu ko kuma manyan yankuna guda biyar na Najeriya? Ka duba yankin a ce a ƙungiyar dattawan Arewa, ƙungiya ta wato ta Yarbawa, ta Afenifere da ta Inyamurai ta Ohanaeze da dukkanin wani yankuna da suke da wani tasiri a ƙasar nan, a ce sun goyi bayan kalaman shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da yake magana cewa Najeriya fa ta ɗauki hanyar durƙushewa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To bismillah, wato idan za mu yi wa magana adalci, wato waɗanda za ka ce ma sunansu da ya fito a ciki za su baka mamaki bai fi Afenifere ba. Tunda su ɓangaren kudu maso yammacin Najeriya kusan su ne mu a nan arewa muke ta da'awar su sun fi kowa cin gajiyar gwamnatin.
cewa kamar Na'am.
Kuma gwamnatin kamar ma dan su aka yi ta. To sai ga abin da zai bada mamaki sai ga cin me ya shigo da su ciki. Tunda gaba ɗaya kowa ya yarda ittifakan cewa gwamnatin nan ba waɗanda ta wahaltawa kamar su, ba wanda suka fi cin riba ta kamar su. To wanda kuma gashi ana magana a zaɓe ma da izo ya wuce, akwai jihohin da da kyar ma shugaba Buhari kai ƙuri'ansa suka kai gaci a wannan
jihohin da wancan kabaki da aka yi
duk da abin da aka yi musu. To kaga su ka sauran bangarori duk wanda suka zo suka yi wa Obasanjo cappa akan wannan lafazan nasa, ai da ba mamaki da mu muna cikin kuka kuma muna cikin korafi ciwon ba ai da mu ko an ban mu a baya. Da'awar a ce an ɗauki wani ɗan al'umma kawai an sa shi a cikin gwamnati bai isa ba. Gwamnati magana, in ana magana gwamnati ana magana doka. Idan ka ba mutum wakilci ko ajiyar kayanka, in ya nemi iman abin da ba shi kenan ba, me yasa ba za ka taba shi ba? Me yasa ba doka ba za ta yi aiki a kansa ba? Yanzu misali kamar nan jihar Kano ana da awar cewa an akalla akwai appointment da gwamnatin tarayya da aka ba wajen mutum sama da 12 ko sama da haka ma, manya-manyan gurare. To me tasirinsa a wajen rayuwar 'yan Kano? Me amfanin su? Kuɗin da suke ɗiba daga asusun ƙasa suke gina kansu, ko kuma alfarmar da gwamnati ta yi musu, ita za su a cikin waɗannan wanne za su ɗauko su zo su kashe mana, ko kuma tsare-tsare da gwamnati take yi wanda za su riga ɗauko muhimman ayyuka su je su cusa a cikin tsare-tsaren ayyukan da gwamnati za ta yi a cikin kowace shekara, shi za su ɗauko sa, wanne suka yi daga ciki wanda suke wakilcin nan. Saka to in ka ɗauki dukkan sauran ƙasa, sauran sassan ƙasa, kun zaga ka wato ta irin annoba ce take damun mu a nan ƙasar, Malam Kamalu. In dai aka ɗauki mutane aka sa su a ciki daga kowane ɓangare, ba nan arewa kurin ba, aka sa su, to su yaran shugaban ƙasa ne kawai, ba wakilan al'umma ba ne su. Saka me shugaban ƙasa yake so su ce yassa. To kuma an kai marhala da ma zargin da aka riƙe a gwamnatin nan tun na farko, wanda mata shugaban ƙasa ta fito ta faɗi maganan nan, ta yamutsa hazo, an ta surutai, wanda ƙarshe dai Gaskiyar mata shugaban kasa sai da ya fito a wasu gurare daban. Dudu suna ganin cewa matsalar ta da mijinta bai kamata ta zama kafan yada labarai ba. Amma misali kamar irin wani abin da Tsamiya Babba yanzu ya faɗa cewa mutum mai daraja kamar Attahiru Fafarawa ya yi takarar shugaban ƙasa, ya yi gwamna, a ci ya nemi bukin zai ga shugaban ƙasa i wata 3 bai gan shi ba. Ka san wannan magana ce ta 'yan kabal kawai. So daga irin waɗannan mutanen sun kewaye shugaba Buhari completely, ba ma ya sani me ƙasar nan take ciki. Ni ba iya fahimta da nake wa tsaye da gwamnati yadda shugaba Buhari ke tafi da ƙasar nan kenan, ba ma ya sani me ƙasa take ciki. 'Yan kabal sun kewaye shi sai abin da suke so, da haka kuma duk abin da ya saba wa fahimtar su da ra'ayinsu ba ma za su bari ido shi inda yake, bare ma wani Bare ma ne masa tsaye gumi akai.
Balle ya sani.
So haka ni a fahimta ta Obasanjo ya daidai, fahimtar sa ya faɗa, ra'ayin sa ya faɗa, ɗan ƙasa ne, ba cin mutunci a ciki. Abin da yake faruwa ya fito ya faɗa. Idan da ba in akwai abin da yake ƙarya ne, sai a zo a ce gaba kaza da ya faɗa ƙarya ne, ko ba talaucin, ko ba cututtukan, ko ba maganar rashin tsaron, duk irin waɗannan abubuwan da ake zargin gwamnati da shi sai su fito su faɗa. Kuma Malam Kamalu, daga cikin su kuskuren da 'yan kabal na Na shugaban ƙasa suke, kullum sai su bige da ciwon wai ai wannan matsalar gadata akai.
shugaban ƙasa.
To daman na ɗauka matsalar ce ta sa maka ake ganin cewa shugaban ƙasa zai aka ce izo ikau da ita. Ai daman mun san da matsalar, kuma mun san an gaje ta, kuma sakamakon matsalar ne ma ake ganin ba wanda zai iya siyi shi a wancan lokacin. Labarin baya za a zauna ana yi ko ko ɗorawa za a yi daga inda suka gada don aka gyaran a aikace.
To a bari mu tafi ga wato wannan sako da ya fito daga ɗan uwa abokin aiki, wato Ismail kenan SMB. Ya ce salamun lahi.